Akwai wani aikin tasbihi ina nan ina yin sa miliyan 12. So ba zan ba da shi ba sai na kammala insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina kammala zan zo in ba da kuma in faɗi ya aka yi na sami aikin. Wataƙila ɗan abubuwa da na gaggani wanda dai alhamdulillah ko a yanzu na gagga abubuwa daban-daban daban, amma dai alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. A yau muna tafe da wani jalabi mai girma ƙwarai da gaske. Shi tasbihi shi dama jalabi ne. Tasbihatu wanda ka sani irin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, irin su subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, irin su subhanaka zal jabaruti wal malakuti wal azamati wal kibriya, irin su subuhun quddusar rabbul mala'ikati war ruhi. Wato a cikin albaqiyatu salihat shi tasbihi dama jalabi ne. Wato jalabi ake da shi, ake ayyukan samun arziki da shi. Akwai wani aikin tasbihi ina nan ina yin sa miliyan 12. So ba zan ba da shi ba sai na kammala insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina kammala zan zo in ba da kuma in faɗi ya aka yi na sami aikin. Wataƙila ɗan abubuwa da na gaggani wanda dai alhamdulillah ko a yanzu na gagga abubuwa daban-daban daban, amma dai sai na kammala ta yadda zan tattara bayanai da kyau. Allah ya taimake ni ya bani ikon kammalawa. Allah ya taimake mu duka ayyukan da muke ba mu ikon kammalawa kuma ya sanya mana ijaba a ciki. So wannan kai tsaye, so kana so Allah ya buɗa maka ya yalwata maka a cikin arzikinka, harkokinka su haɓaka, harkar samunka ta bunƙasa, ma'aikaci ne ka samu ci gaba, ɗan kasuwa ka samu ci gaba, kowane irin matakin nema kake yi Allah ya sa ka samu ci gaba, a buɗa maka, a samu yalwa, arziki ya ta shigowa, ya ta shigowa, ya ta shigowa. To in Allah ya yarda tabaraka wa ta'ala, idan kai wannan aikin zaka sha al'ajabi, zaka ga alkhairai, zaka ga abun mamakai na ajaibin samun kuɗi kai tsaye. Bara in fito ba wani rufa-rufa samun kuɗi. Zaka ga ajaibu na samun kuɗi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka shi wannan tasbihin ana ɗaukansa ne wato a yi shi ƙafa 70,000. Ƙafa 70,000. So kafin in faɗi tasbihin bara in sanar da mu a maulidina. Maulidina insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama ranan Alhamis. Ranan Alhamis. Alhamis ɗin nan za ta zamo 4 ga watan 9 shekara ta 2025. Za a yi shi a unguwar Dala. Wato in ka zo gidan Malam Aminu Kano akwai titi da ya shiga cikin gari. To wannan titin shi za ka shiga wanda ya shiga cikin Dala. In ka shiga haka kaɗan tafi kaɗan ba da yawa can can ba, to sai ka tambayi rijiyar ɗan kada. To in ka zo rijiyar ɗan kada sai ka tambayi gidan Malam Sadauki ko lungun Malam Sadauki duk ɗaya. Insha Allah za a kai ka gurin maulidi. Za mu zauna 9:30, za mu wayi gari insha Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman ga wanda suke cikin birnin Kano. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ikon zuwa, amin. To wannan tasbihi yadda yake subhana khaliqal khalqi wa munshi'ihi, subhana basitar rizqi wa mu'dihi. Yawwa zai iya yiwuwa akwai gyaran wasali, idan akwai za a ji a channel. Subhana khaliqal khalqi wa munshi'ihi, subhana basitar rizqi wa mu'dihi. Yawwa saboda haka haka tasbihin yake, zaka yi shi 70,000. Wani zai ce a zama ɗaya, ba a zama ɗaya ba, a rana ɗaya, ba a rana ɗaya ba. Kai zaka tsara wa kanka kullum nawa zaka yi, kullum nawa zaka yi har ka haɗa. In dubu dubu zaka yi kwana 70 kenan ka haɗa kullum 1,000. Idan dubu biyu zaka yi haka dai kai zaka auna wa kanka, amma dai zaka samu kuɗi insha Allah. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.